أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan rana, ranar Laraba, 23 ga watan Disamba, shekara ta 2020, wanda ya daidai da 6 ga watan Jimadal Akhir, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Yau zauren namu muna tare da Malam Muslim Yahaya Tafarki daga garin Basawa. Za mu tattauna game da sadaki a musulunci, insha Allah. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa man sara ala nahjihim waqtafa atharahum ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ɗan uwa Malam Mansur ya gabatar game da tattaunawa da muka faro a wancan zama na game da abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. Al'amarin da ya shafi sadaki a cikin shari'ar musulunci al'amari ne wanda yake mai mahimmanci, wanda ya dace da zamani. Kama a ce maudu'i ne na alwakat, sannan kuma maudu'i ne na asaha. Wato maudu'i ne na wannan lokaci da muke ciki, sannan kuma na fage na rayuwar auratayya wanda yana da kyau tattauna shi. To shi sadaki wajibi ne, ko mu ce sharaɗi ne daga cikin sharaɗai na auratayya, kamar yadda haka ya tabbata a cikin nassin Alkur'ani da kuma sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a ba mataye sadaki a lokacin auratayya. Allah ce wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla, ku ba mataye sadakinsu. Sannan haka nan Allah a cikin Alkur'ani ya ce fa atuhunna ujurahunna farida. Saboda haka da sauran ayoyi da suka zo wajen wajabta a ba mace sadaki a matsayin abin da zai halasta saduwa da ita, halastawa na shari'a a cikin mu'amala ta auratayya. Sannan da abin da ya zo a cikin nassin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kwai faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin wa shahidi adlin. Babu aure. Wannan la ɗin, kamar yadda malamai suke cewa, la ce li nafi siha, to la ce ta kore inganci. Kamar yadda malamai suke cewa ita korewa a cikin shari'ar musulunci takan ɗauki ma'ana guda uku: ko dai ta zama na kore samuwan abu, ko kuma na kore ingancin abun, ko kuma na kore kamala wato cikin abun. Suke cewa wan nafyu lil kamali thumma siha, wan nafyu lil wujudi thumma siha, thumma al kamali far'iyan na rutba. So haka nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan nassin hadisin ya ce la nikaha, ya nufin babu aure ingantacce sai an ba da sadaki, sannan an samu waliyi, sannan kuma an samu shaidu aƙalla guda biyu wanda suke adilai. Sannan da abin da ya tabbata a cikin nassin hadisi wanda yana cikin Bukhari da Muslim da kuma sunan na Abu Dauda da kuma sunan na At-Tirmidhi da sauran littattafan hadisi cikin masanid. Wannan mutumin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi auren wata mata da ta kawo kanta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo ba shi da buƙata. So haka wannan mutum ya nuna yana da buƙata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da wani abu da zaka bata a matsayin sadaki? Ya ce ba shi da komai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce je gida ya duba, ya ce iltamis walau khataman min dhahabin aw walau khataman min hadidin. Ya ce ka je ka duba ko da ko zobe ne na ƙarfe, ka je ka ɗauko ka bata. Shi ma ya je ya dawo babu komai tare da shi. Ya ce zai bata mayafinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mayafinka in ka raba ka bata zai zama kai baka samu ba, ita bata samu ba. Saboda haka har ya juya zai tafi, manzo Allah ya kira shi ya ce me kake da shi na Alkur'ani?
Ya ce ya haddace Bakara da kuma suran da ke biye da ita, ita ce Ali Imran.
Ali Imran.
Manzo Allah ya ce to na je, ka je na aurar maka da ita a bisa abin da kake da shi na Alƙur'ani da wannan. Su kaga duk ba a cire sadakin ba, yana nuna cewa sadakin wajibi ne hukuncinsa a shari'a. Sannan haka nan dalili na al-ijma, kamar da Ibn al-Munzir a cikin Kitabul Ijma ya hakaito, duk malamai sun yi ijma'i akan cewa ba na za a yi aure babu sadaki a cikin shari'ar musulunci, dole sai an ba da sadaki. Kuma wannan sadaki haƙƙi ne na ita mata, haƙƙi ne na ita mata a ba ta sadakin a hannunta. Shine kamar wancan faɗin Allah da muka faɗa a cikin Qur'ani, wa atun nisaa sadaqatihinna nihila. Kaga an ce a ba su sadakin su, ba a ce wani ya karɓe masu ba ya zama shi ke da ikon tasarrufi a ciki ko shi zai tsaga yadda za a ba da sadakin. Duk wannan shari'ar musulunci bai zo da shi ba. Haka nan ayar da muka ƙara karanta a farkon maganar mu cewa fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladansu, wato abin nan ɗinsu, la'adansu, shine wannan sadaki faridatan. Saboda haka sadaki haƙƙi ne na ita mata ta sanya wannan, kamar yadda za mu karanto hadisai da suka zo da dama wanda suke nuni akan haka. Daga ciki da kwai hadisin da zan iya tunawa, akwai hadisi da ya zo cikin Sunan Tirmidhi wanda isnadinsa hasan ne. Malamai sun ce isnadinsa isnadi ne hasan, cewa wata mata ta zo wajen Manzo Allah sallama za a ɗaura mata aure. To shi kuma mijin ba shi da wani abu da zai ba wannan mata na sadaki sai takalma. Takalma wannan da ake sawa. Saboda haka Manzo Allah ya ce, "Araditi, kin yarda ya baki wannan takalma a matsayin sadaki?" Saboda haka ta ce ta yarda. Manzo Allah ya sa aka bata wannan takalma a matsayin sadaki, aka bata. Saboda haka da sauran hadisai wanda insha Allah na san kila cikin tattaunawa gaba zai zo kansu, wanda ke nuna cewa shi sadaki saboda haka haƙƙi ne na mace da za a bata. Akwai ƙissar wannan Thabit bin Qais. Thabit bin Qais cikin sahaba Annabi sallama, saboda haka sanda zai auri matansa, saboda haka Manzo Allah ya tattauna da ita akan me za a bata na wannan sadaki. Aka samu yarjejeniya akan cewa zai bata gona. Saboda haka ya ɗauki gona ya damƙa mata a matsayin sadakin aure. Wanda daga baya ta nemi hul'i game da shi wannan mijin, cewa za ta rabu da shi ba don tana tuhumarsa a cikin addini ko wani abu ba, kawai dai ba ta sha'awar zama da shi. Manzo Allah sallama ya ce, "To, aturuddina alaihi hadiqatahu, yanzu za ki dawo masa da gonansa?" Kaga ya nuna cewa ita ta riƙe wannan abu da ya mallaka mata. Za ki dawo masa da gonansa? Saboda haka ta ce eh. Saboda haka ta dawo masa da gonansa, saboda haka aka abun nan, aka raba auren. Haka abin da ya tabbata a cikin kisan Fatima 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda Sayyidina Aliyu zai aure ta. Saboda haka aka nemi wani abu na sadaki da za a ba Fatima, ba ta da, saboda haka babu shi. Ya ce, "Ina wannan mayafin naka? Aina dir'uka al-hatami? Kana da wani mayafi, ka ɗauko ka bata a matsayin sadaki." Da haka sadaki dai abin da muke son mu ce rukuni ne cikin rukunan aure, sannan sharaɗi ne daga cikin sharaɗan aure, sannan kuma haƙƙi ne na su mata da aka ce a ba su, suke da ikon tasarrufi a cikin wannan sadaki wajen su ce a ba su a hannunsu ko a su ce a sai masu wani abu da za su yi amfani da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
To, kaman yadda yake faruwa yanzu, za ka ga iyaye su ke sa sadakin 'ya'yansu.
Na'am.
Sannan in an kawo sadakin, wasu iyayen rige-rige suke yi a ce an kawo sadakin su je su siyo wa 'ya kayan ɗaki da su. Wannan musulunci bai yarda da shi ba kenan.
Eh, wannan ita mace al'aslu a bisa ƙauli rajihi cikin maganganun malamai cewa mace idan ta zamo rashida ce, ba safiha ba ce wanda take wawuya, saboda haka rashida ce, tana iya tasarrufi a cikin dukiyanta, saboda haka ta mallaki dukiya, a batta da dukiyanta. Saboda haka in ta ga dama ta ce a batta da dukiyanta a hannunta, za ta yi kasuwanci da shi ne ko za ta sai wani abu da shi. Saboda haka ba a ce kuma duk abin da ta tsaga na ta ce a ba mijin, saboda haka ya tsagu a cikin shari'ar musulunci. Haka ba wanda zai kane ka ne saboda shi ne waliyi ko abun nan ba. Saboda haka ce a je a kawo 200,000, a kawo 300,000. Saboda haka ƙila ita yarinyar bai wuce a mata siyayyan 100,000.
Saboda haka shi kuma sauran zai sa a cikin aljihunsa a ce ya samu wani abu. Saboda haka in ta ga dama ta ce ya je ma ya koya mata wani abu na Alkur'ani kamar da aka yi da wancan, saboda haka ita ta yafe sadakin ya zamo Alkur'ani da sauransu, haka haƙƙinta ne a cikin shari'ar Musulunci.
Na'am.
Ta'ala a'lam.
Akwai kuma mazaje wanda za ka ga za su ba da sadakin, bayan an ɗaura auren kuma sai su je su lallaɓi matan ko da wata dabara haka su samu kuma su anshe sadakin a hannunsu, kuma ba za su biya su ba.
So haka shi ma wannan ya shiga cikin aklu amwalin nasu bi ghairi ɗibi nafsi. Shine kullum nasihan da Malam Akhdari yake mana. Ka ci dukiyoyin mutane ba tare da jin daɗin ransu ba. Ko ta hanyar wayo ko ta hanyar dabara. Saboda haka duk wanda ya ci wannan, saboda haka yi ma matansa wayo, bayan an ba ta sadaki, saboda haka ya koma ya wannan, ya ƙwace ta, wannan ya tabbatar da cewa haramun ya ci a cikin wannan dukiya. Yana daga cikin abubuwan da suke haramun a cikin shari'ar Musulunci. Da haka ba haƙƙinsa ne ba. Saboda haka sai in ita ne ta ɗauki wani abu a cikin daɗin rai. Shi yasa Allah ya ce fa in tibna lakum, ko? Idan cikin jin daɗin rai suka ba ku wani abu, shay'an na abun da ya shafi dukiyan, fakuluhu hani'an mari'a. Ku ci shi cikin daɗin rai. Saboda haka in ba cikin daɗin rai ta baka ba, saboda haka wannan abu ne wanda yake haramun a cikin shari'a, kuma da kyau mutum ya nisanci haka, wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. To malam, kamar in an zo wurin ɗaura aure, ka ji wata zubin sankira zai ce wacce waliyin wacce ya aure aurenta ga wane mai suna kaza bisa sadaki naira kaza.
Na'am.
To wannan wanda aka biya kenan. To irin waɗanda su auren ake sadakin bashi fa?
Na'am.
Me mahangan addini akan sadaki bashi?
So, bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abin da yake al'asulu a cikin shari'ar Musulunci, gaggauta sadaki a lokacin ɗaura aure ko kuma jinkirta shi a cikin shari'ar Musulunci. Duka wannan mahanga da kuma dalili na shari'ar Musulunci ya nuna wannan. Wanda asali akan wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce, "Wala junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida. Fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah." Wannan aya a jumlance ga duk wanda suke ma'abota tafsiri, wanda suka san ma'anan Qur'ani, saƙo ne take ɗauke da shi, saƙo ne akan mutumin da yake ya saki mata bai shafe ta ba, ko kuma bayan ya sake ta bai shafe ta ba kuma bai farlanta mata wani abu na sadaki ba, wato bai yanka mata wani abu na sadaki ba. Saboda haka ya zamo ya sake ta, saboda haka bayan an yi auren da yake bai gaya mata mene sadakin da zai bata ba. Ma'ana ba wai a tashin auren a sanya sharaɗin babu sadaki ba. A'a, an sanya sharaɗin da sadakin, amma babu sadakin a hannu. So shine sadakin da ake ce mashi an yi aure ajalan.
Ajalan.
Ila ajalin, zuwa ga wani lokaci wanda yake musamman ko gairu musamman. An faɗi wannan lokaci ko ba a faɗa lokacin ba.
Eh, su ma sankirorin za ka ji sun ce ya biya sadakin lakadan ba ajalan ba.
To, kaga nakadan ba lakadan ba.
To lakadan su suke ce a Hausance.
Nakadan ce kaga an ba da shi a hannu. So wannan aya a dunƙule ta nuna halascin a aure bashi, wanda a cikin Alkur'ani ne kuma ayoyin da muke ta yawan karantawa ne.
Na'am.
So aka yi auren bashi zuwa wani lokaci, saboda ka iya samun wani abin da ya shafi hidiman auratayyan zai iya ɗaukan nauyin iyalin, duk wasu abubuwa na ciyarwa na tufatarwa zai iya ɗauka ba, ai ba zai iya ɗauka ba. Saboda haka in ma abun da take son duk da ci a gidan zai iya wannan cefanen. Amma kuma tattara kuɗin auren a wannan lokacin guda ƙila a ce tattara ƙila zai masa wahala. Yana buƙatan ya samu natsuwa da wasu buɗi da sauransu kafin ya wannan. Saboda haka wannan maslaha ta kalli irin wannan, saboda haka a iya yin auren a bashi. To kuma in muka kalla kuma asali na shari'a, a iya yi a ba da kuɗin kuma a hannu a lokaci guda. Shine kamar wancan hadisin da muka karanta a cikin Bukhari da Muslim. Saboda haka cewa wancan mutumi da ya zo yana neman aure a wajen abin nan, yana neman auren wannan mata da ta zo ta ba da kanta wajen Annabi sallama, manzo Allah ya ce ya je ya nemo wani abu na sadaki. Kaga an kawo ya ba da a lokacin da za a ɗaura auren. So haka ya je nemo, bai nemo abin da ya samu ba. So haka nan da Kissan Annabi sama aurensa da Safiya bintu Huyai. Kamar yadda kissa yana cikin Bukhari, cewa Annabi sallama, ruwayan hadisin take cewa Annabi sallama ya auri Safiya waje ala itikaha sadaqaha. Ya sanya 'yancinta ya zama shine sadakinta. Kaga wannan an yi shi a daidai lokacin da aka abu na ɗin auratan.
Amma ita Safiya lokacin an kamo ta a matsayin baiwa kenan a wurin yaƙi.
Matsayin baiwa. Saboda manzo Allah ya 'yanta ta, saboda haka wannan 'yanci sai zama shine abun nan na auratayyanta. So ƙauna za mu iya ɗaukan su a matsayin asali guda biyu: a yi auren bashi zuwa wani lokaci ko kuma a yi auren nakadan a hannu. Sannan daga ciki da kwai wata kissa wanda ke tana da ban sha'awa, wanda kissan ta zo a cikin hadisin Uqbah bin Amir, wanda hadisin ya inganta a cikin Sunan Abi Dauda da kuma Al-Mustadrak na Al-Imam Al-Hakim, wanda ya inganta hadisin akan sharaɗin Bukhari da Muslim. Haka Al-Hafiz Al-Zahabi ya yi muwafaka da shi. Sannan daga cikin malaman baya-baya ɗin nan da kuwa Sheikhul Albani a cikin As-Sahiha shi ma ya inganta hadisin, cewa wani mutum saboda haka ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah yake cewa, ka yarda in aura maka wance? Ya ce eh, yana son ta, ya yarda. Ita ma ya ce, kin yarda in aura maki wane? Aka faɗi sunan shi mutumin, ta ce eh, ya yarda. To a lokacin babu sadaki a hannu. Saka manzo Allah ya ce ya aura masa ita. Saka babu sadaki a tare da ita. Saboda haka aka yi auren a haka, da aka yi auren a haka, bayan an yi yaƙin Khaibar, kuma aka yi wannan abun nan sulhu dai, aka yi yaƙin, bayan an yaƙin Khaibar, sannan aka zo aka yi yaƙin, aka yi gazwatu Hunain. Saboda haka to ya zama wanda ya je yaƙin Hunain, saboda haka za a bashi saham, za a bashi kaso na yaƙin Khaibar kuma da ya je. Saboda haka wannan mutumi mutuwa ta riske shi, ajali ta riske shi. Da ajali ta riske shi, saboda haka sai bar wasici, ya ce na fa auri wance, amma ban yanka mata wani abu na sadaki ba har yanzu. Ka gani? An ɗauki tsawon lokaci da aure amma babu sadakin a hannu, ban yanka mata wani abu na sadaki ba. Sai ya ce idan na rasu a ɗauki wani abu na kaso na na dukiyan Khaibar, saboda haka a bata a matsayin shi ne sadakin aure. Saboda haka bayan rasuwansa, saboda haka wannan saham kaso nashi na dukiyan Khaibar, saboda daɗi da ya ji na wannan mutunci da aka yi masa, sai ɗauko, aka ɗauko sai aka ba wannan mata. Da aka ɗauko aka ba wannan mata, dukiya ne mai yawa. Saboda haka da ta tashi sai da shi, sai da ta sai da shi 100,000 abin da aka bata, ko ya zama dirhami ko dinari, 100,000. Wannan ya burge manzon Allah, sai manzon Allah sallama sai yake cewa khairu sadaq aisaruhu. Mafi alkhairin sadaki shine wanda ya fi sauƙi a cikin shari'ar musulunci. Su kaga wannan an yi har sai da aka kusa, ko sai da mutuwa ta kusa riskan shi, sannan sai ya ba da sadakin a wannan. Sannan daga cikin wannan da kwai wannan qadiyatul mufawwada da ake kawo, wannan ta zo a cikin kissan Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, cikin sahabba Annabi sallama, wanda kissan ta zo a cikin Sunan At-Tirmidhi da kuma Sunan na Abu Dauda da sauran kissan a cikin Al-Mustadrak a cikin sharaɗin Muslim kaɗai. Sannan Az-Zahabi ya yi muwafaka da shi akan ingancin wannan. Cewa an zo ma Abdullahi bin Mas'ud da wata kadiya akan wata mata, mijin ya aure ta, da ya aure ta sai bai yanka mata sadaki ba. Bai yanka mata sadaki ba kuma har ya rasu. Sai Abdullahi bin Mas'ud suka yi ta dawowa wajensa, su baka sai ijtihadi. So bai da nasi a lokacin a hannu. Sai ya ijtihadi. Saboda haka mijin ya aure ta, bai yanka mata sadaki ba, sannan kuma bai tare da ita ba. Abubuwa guda uku. Sai haka sai ijtihadi, sai ya ce ta je ta yi idda na takaba na mutuwa. Duk da yake mijin bai tare da ita ba. Sannan kuma tana da sadakin mata irinta. Irin mata irinta al'adance galibi nawa aka fi badawa za a ba da. Ce sannan kuma za ta lahal miraf, za ta ci gado. To a lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya wannan ijtihadi, ya wannan fatawa, da kwai sahabin da ake ce mashi Ma'aqil bin Sinan. Sai ya masa shaida, ya ce lallai ka yi shaida da abin da Annabi ya taɓa hukunci da irin wannan. Saboda wannan sai ma Abdullahi bin Mas'ud daɗi a cikin ransa. Mahallu shahidi shine dai abin da muke son mu ce shine, kamar yadda kai tambayan ka kawo ta, shine ya halasta A ba da sadakin a hannu a daidai lokacin kuma ya halasta a yi a shari'a a ba da shi zuwa wani lokaci. Galibi mu nan mun saba a ba da shi a lokaci guda.
Gaskiya.
Balin ba sadakin ma wani za a iya cewa ba za a yi auren ba. Ko? Kila za a iya cewa bai shirya ba, saboda haka ko an yi auren wanda ya kasa ba da sadaki, ai ina maganan ci da ita, ina maganan ɗaukar nauyinta, kuma duk ba a nan yake ba.
Ta zai iya ciyar da ita.
So haka wannan iya ɗaukar nauyin da sauransu, amma tara sadakin a wannan lokacin kila zai zama ya yi masa wahala. Don haka an babu laifi kamar yadda nassin shari'a ya nuna akan wannan.
To kamar masu ba da sadakan aure fa, mutum za ka je yana gona a ce an ɗaura mai aure sadaka.
To, a shari'ar musulunci ba a ba da sadaka.
Na'am.
Wanda wannan ya daga cikin abin da da a ƙasar Hausa aka yi ta yi, saboda malamai da sun ji daɗi. Sai haka malami an gayyace shi ko limami ya zo ɗaura aure, saboda haka shi ba a daidai lokacin, saboda haka kawai sai a ce shi ma an bashi.
Na'am.
Ce to kam sai haka sai a ce an ma liman kyauta, shi ma an bashi la'adan ɗaurawa.
Ni ma akwai wani wanda na sani wai yana gona aka kira shi aka ce an ɗaura mai aure. Sadaka shi bai shirya ba.
Saboda haka inda in ta fuskan sadaka zuwa ka labudda a yi wani a ba da sadaki da wani abu, kamar yadda a cikin tattaunawar mu na gaba kila za mu zo akan nau'ukan dukiyoyi ko wasu abubuwa da ya halasta a yi sadaki. Saboda haka sadaki ko ya yake sai an ba da shi a shari'a. Duk auren da aka yi aka sanya sharaɗin babu sadaki a ciki, aure ne wanda yake fasid, ɓatacce a cikin shari'ar musulunci.
Na'am. Na'am. To malam, a nan za mu ce mun kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin malam da injiniyoyin da suka sada mu da ku, ni wanda na gabatar Mansur Yahaya nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.